Tantiran Zamani kashi na 19. Haka ya dinga bata tana ci a shagwaɓe har sai da ta ƙoshi. Nan ya ce mata to bari ya kai wa Ummakati ɗaya kazar da yake biyu ne. Nan Rahama ta zaro ido, ita ta manta ma da wata Ummakati. Ya kalle ta kaɗan ya ce, kin manta da ita ko? Ɗaga masa kai ta yi da cewa kuma ban san me yasa ba. Murmushi ya mata tare da shafa fuskar ta ya ce, ina jiran ki a ɗakina idan kin yi wanka. To, ta ce mai kawai, sannan ya fice daga ɗakin. Shiga ya ɗakin da Ummakati take kwance har ta yi bacci. Haka ya ajiye mata kazar da sauran madarar da Rahama ta sha. Sannan ya yi sashinsa yana mamakin Rahama. Tabbas za ta yi sauƙin kai idan ya iya bi da ita. Sai da Rahama ta yi wanka ta sa wasu kayan bacci, riga da wando masu laushi. Sam ba su bayyana komai na jikinta ba, amma sun mata kyau matuƙa. Haka ta tufke gashin kanta ta sa turare ta yi ɗakin da Ummakati take, ta ga bacci take sai kawai ta ƙara gyara mata bargo. Ta ja mata ƙofa ta yi sashin Abdul. Gaskiya sashin nasa ya yi kyau matuƙa. A bedroom ɗinsa ta same sa kan gado yana danne-dannen waya. Ya ɗago shanyayyin idanunsa ya zuba mata. Ta yi kyau sosai cikin kayan, ya faɗa a ransa. Bata wani jira me zai ce ba ta haye kan gadon. Ta ɗan matsa gefensa ta kwanta tare da jan bargo. Murmushi kawai Abdul ya bai kula ta ba. Sai da ya gama abin da yake yi cikin wayar tasa kana shi ma ya shiga bargon. Ya rungumo ta jikinsa tare da sakar mata kiss a kumatu. Za ta yi magana ya yi saurin tararta wajen cewa karki damu, ina da tsoro ne. Haka nake wa Amir. Cikin sauri ta ce, to ai ni ba Amir ba ce. Ya ce, na sani. Ni dai ki yi haƙuri, idan ba na jin jikin mutum mafarki nake masu ban tsoro. Shiru ta mishi haka har bacci ya yi awon gaba da su. Asuba na yi Abdul ya tashi, gaskiya ya ji daɗin baccin nasu. Ya yi alwala ya tashi kana ya yi masallaci don Abdul bai saba sallah a gida ba. Ƙarfe 9 Momi ta turo musu abinci mai rai da lafiya. Dukkaninsu su ukun suka haɗe a dining wajen breakfast, wato Abdul da Rahama da kuma Ummakati. Amir ne ya kira Abdul yana gaya masa irin missing ɗinsa da ya yi. Hakan ya sa Abdul ya roƙe sa da ya zo su yi breakfast tare. Amir ya ce mai ai shi ya ci nasa, Momi ta cika masa cikinsa tam, sai dai ya zo ya gansa kawai. To, Abdul ya ce mai suna ko cikin cin abinci sai gashi ya zo. Bayan sun gaisa kallon kallo ne ya shiga tsakanin Amir da Ummakati. Ita fa tun da ta gansa jiya ta kware masa, nan ta ji tana son shi tana ƙaunarsa. Shi ko Amir bai wani ji ta ajiyan ba, amma yanzu ganin ta sai ya ji ta yi masa, don tana da kyau sosai. Kuma komai nata abin dubawa ne ga kowane ɗa namiji. Nan bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce, Rahama, ina son ki bani ƙawarki Ummakati. Rahama ta kalli Ummakati ta yi murmushi kana ta ce, ƙawata na da tsada, don haka sai ka bi wasu sharuɗoɗi. Shi ma Amir sake kallon Ummakati ya kana ya dawo da kallonsa ga Rahama. Ya ce, gaya min sharuɗoɗin don na bi su na mallake ta. Abdul ya ce, haba my dear, daraja ta a yi mai afuwa a bashi ba tare da wani sharaɗi ba. Rahama ta ce, to na bashi ita, amma ya yi a hankali don ta iya ɓoye zuciya idan ta sace ta, musamman ma idan ta rena mai zuciyar. Kallon Ummakati Amir ya sake yi kana ya ce, a bar son wai haka abin yake? Murmushi ta mai da cewa da wuya Rahama ta gaya ma magana ba daidai ba. Amir ya ɗan yi dariya ya ce, idan ko haka ne, zan shigo da zafi na don bani buƙatar a rena ni. Bari a ɓoye min zuciya inda ba zan ganta ba. Ta ce, ƙofar a buɗe take, idan ma da gudu za ka shigo ba da zafi ba za ka tadda ni, kuma insha Allah ba zan rena shigar jikinka ba, bare kai kanka. Wannan shine mafarin soyayyar Amir da Ummakati. Haka a wannan ranar 'yan uwan Rahama da kishiyoyin mamanta suka dawo Jos. Wai an ce sabo turken wawa. Rahama da Ummakati har kukan rabuwa suka yi da juna. Abdul kuwa sai yawo yake ma Rahama da hankali yana amfani da rashin waya yana dasa mata ƙaunarsa cikin ranta. Sam ba abin da yake shiga tsakaninsa da ita. Amma idan ka ga yadda suke wasa da juna, sai ka ɗauka komai na aure ya shiga tsakaninsu. Abdul ya yi nasarar ɓata tunanin Rahama don ta sake da shi, don tana mai girki su ci tare, sannan wajen kwanciya ta saba da jin ɗumin jikinsa, da alama shi ma ya saba jin ɗumin jikin nata. Yanzu kan babu faɗa tsakaninsu, komai za su yi suna yi ne da gaskiya. Don cikin kwana 3 da aurensu Rahama ta gaya ma Abdul ita fa tana shan giya, kuma wallahi yanzu ji take idan bata sha ba ba za ta samu natsuwa ba. Abdul ya ce mata gaskiya ba ta kyau da maye. Zai je wajen daɗinsa ya karɓa mata wani rubutu, insha Allah idan har ta sha to za ta tsani shaye-shaye. Haka ko aka yi. Ya je wajen daɗi ya nuna masa yana son ya ba wani abokinsu wannan rubutun da ya bashi shi da Amir.
Don Allah ya bashi don yana son rayuwarsa ta saitu. Dadi bai wani tsaya yi mai bincike ba. Haka ya je wajen malamin da ya bashi na sa Abdul ɗin ya sa shi rubuta mai wani. Kwana 3 da yin maganar Dadi ya kira Abdul ɗin ya bashi rubutun. Ai kuwa Abdul ya ji daɗin hakan. Haka ya sa Rahama a gaba ya bata ta sha. Bayan ta sha da kwana 2 haka ta ji ta tsani shaye-shaye. Wannan ya sa ta ƙara sakewa da Abdul ɗin. A ɓangaren Anti Zainab kuwa yau ta fita iddarta. Sai kiran Abdul take a waya kan ya zo tana son magana da shi. Bayan ya zo keɓancewa suka yi a ɗakin Amir na gidan, don ya dawo gidan nasu da zama. To baya ɗakin, hakan ya sa Anti Zainab ta sa Abdul a gaba. Ta ce, na san za ka ji wani iri kan batun da zan gaya maka yanzu. Gaskiya Abdul, ina son komawa gidan mijina. Shi ne muka yanke shawarar na yi auren kisan wuta, sai dai ban san wanda zan aura ba, wanda zai cika min burina. Hakan ya sa na yi zurfi a tunani na gane kai ne za ka cika min wannan burin. Abdul, ina son ka aure ni na tsawon wata ɗaya, sai ka sake ni na koma ɗakin mijina, amma da sharaɗin ba wani abu da zai faru tsakanina da kai. Na san kana son farin ciki na ko ba haka ba? Don Allah Abdul ka kyautata min rayuwa, na koma gidan mijina na ji daɗin rayuwa. Abdul ya saki baki yana kallon ta, sam ya mace wani zubin ba ta da hankali. Banda haka me Anti Zainab take gani gun Salisu wanda yake sawa take son shi? Wallahi ya tsani Salisu tsana mai tsanani. Ya daɗe yana mata fata Allah ya kashe shi ta auri wani mai kyan hali wanda zai kula da ita kulawa har ta ƙarshen rayuwa. Duk da cewar ya san tana matuƙar son Salisun, amma san ba su dace da juna ba. Wallahi za ta ci gaba da shan wahala ne kawai a gidansa, don ba zai canza mata halinsa ba. Duk daɗin baki yake mata amma ta ƙi ganewa. Yanzu idan ya gaya mata gaskiya ba jinsa za ta yi ba. Kuma idan ya ce mata ba zai iya auren kisan wuta ba, wani za ta nema su yi. Don ya san ta sarai idan ta ƙwallafa rai akan abin da ta yi niyya, to sai ta cimma burin ta hankalinta yake kwanciya. Ya zai yi? Haka shi kuma tashi ƙaddarar take na auren mata amma ba su cin amarci ranar farko. Zai yarda kawai idan aka yi auren komai ma ya kwaɓe. Ƙila dama shi ne da rabon sa mata bebi. Yana kawowa nan da tunaninsa ya sakar mata murmushi da cewa, la anti, ai baki da matsala da wannan. Na yarda da tunaninki domin cika miki burinki. Ba na so Allah ya kawo ranar da zaki roƙe ni abin in ƙi yi miki shi, saboda haka na amince. Cikin murna ta sakar mai kisa hannu da yi mai godiya. Haka ta fice daga ɗakin ya bi surarta da kallo, yana hararo cikin ita da ita da Rahama wa ya fi jin daɗin love. Haka suka shirya batun auren. Hajiya Kaka da baban Amir da Momi da Dadi da Amir sun yi matuƙar mamaki da Abdul da Anti Zainab yanda suka sa sa gaba wai suna son junansu. To ya za su yi? Ita dai Momi ta kira Abdul ta mishi faɗa akan ya haƙura da batun auren don shi yaro ne, zama da mata biyu ba abu ba ne mai sauƙi. Kiss ya sakar ma momin nashi a hannu ya ce shi fa yana son antinsa, kawai ta yi mai addu'a komai zai zo mishi da sauƙi, sannan baya son Rahama ta sani. Momi ta harare shi ta ce sai ta gaya mata, nan ya marerece mata kan kar ta gaya mata, shi da kansa zai gaya mata. Haka Abdul ya sa daɗin sa a gaba kan yana son a yi musu auren cikin wannan watan da suke ciki. Aure fa Abdul. Abin ya matuƙar bawa Dadi mamaki yanda ya wani dage yana son antin tasa. Yau Juma'atu babbar rana, aka ɗaura auren Anti Zainab da Abdul. Bayan Abdul da Amir sun dawo daga wajen ɗaurin auren, kallon Rahama Abdul ya ce da ita, "My dear, yau fa na ƙara zama ango." Dama akwai kofin gilashi a hannun Rahama za ta ba wa Amir ruwa. Aiko sai ta saki kofin a ƙasa tare da dafa ƙirji. Ta ce, "Ango kuma? Wani irin ango?" Haka kawai Abdul ya tsinci kansa da faɗuwar gaba, amma haka ya daure cikin tsoro ya hau ce mata, "Antina Zainab na aura yau, an jima ma za a kawo ta nan gidan. Baki ga wasu mata sun zo mata jeren kayan kicin ba? Me yasa na ga kin yada kofin da wani abu ne?" Ai bai ƙarasa abin da yake gaya mata ba nan ta rushe da kuka. Ta yi bedroom da gudu ta hau tattara kayanta. Abdul ya kalli Amir ya ce, "Kaga wata sabuwa?" Amir ya tashi ya je ya sa takalminsa yana cewa, "Yanzu za ka fara fuskantar wata rayuwa, kai ka san mata biyu kuwa?" Amir na faɗin haka ya fice daga falon, yana tuno tashin hankalin da ya hango a kan fuskar Rahama. Abdul dafa kansa ya rasa me yake masa daɗi. Shi wallahi sai yanzu ya tuna ya yi ma Rahama illa, ya gama jefa mata son shi da ƙaunarsa, kuma fa gaskiya shi ma yana son ta. A hankali jiki a sanye ya bi ta bedroom ɗin, nan ya ga tana kuka sosai tana haɗa kayanta. Cikin mutuwar jiki ya ce, "Ban yi tunanin za ki ji wani abu a ranki ba." Da wata muguwar harara ta kalle shi wanda sai da gabansa ya faɗi.
Ta ce, "Ka cuci rayuwata Abdul, ka yi min wayo, ka jefa min son ka da ƙaunarka a cikin zuciyata. Sannan za ka zaga bayan fage kai da munafukar antin taka ka aure ta don ka gama raina min hankali. To wallahi baka isa ba, sai ka sake ni, don ba zan zauna da kishiya ba. Kuma ko ka sake ni yanzu ko kar ka sake ni, ba abin da zai hana ni tafiya garinmu." Abdul ya so sake ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri mu gina wata sabuwar rayuwa. Wallahi ina son ki Rahama, yanzu na tuna idan ba ke ba zan iya rayuwa ba." Da gaske? Ta katse shi da faɗin hakan, kai kawai ya ɗaga mata. Cikin ƙarin jin haushinsa ta ci gaba da cewa, "Ni ma idan babu kai ba zan iya rayuwa ba, amma na gwammace na bar rayuwar da na rayu da kishiya." Tana faɗin hakan ta bangaje shi ta wuce da ɗan ƙaramin akwatinta, ta ci gaba da cewa, "Wallahi sai ka sake ni zan rayu da kai." Abdul na jin fitarta daga gidan, nan zuciyarsa ta fara hango masa fuskar Anti Zainab da kuma Rahaman. Tabɗijan, shi ne abin da ya ce a bayyane, don gaskiya ba zai iya sakin Anti Zainab ba, don dama ya daɗe yana jin wani yanayi a jikinsa idan yana tare da ita. Babu makawa wannan shine yanayin, ita ma yana son ta, yana son rayuwa da ita, amma fa gaskiya ba zai iya rayuwa babu Rahama ba, don yana sane da sabon da ya yi da jikinta, murmushinta, shagwabarta da kuma maganarta. "Come on my baby, na shirya tsaftatacciyar rayuwa da ke. Babu abin da zai kai ki garin Jos ba tare da cikina ba." Abdul ya faɗi hakan a bayyane tare da ficewa daga gidan da gudu don zuwa tarota. Da yake unguwar manya ce, sam bata ci karo da kowa ba, haka layin yake shiru, ba irin hargowar na irin ta unguwar talakawa. Tafa take tana jan akwatinta tana kuka sosai, a haka har ya cin mata, ya sha gabanta yana ce mata, "Don Allah my baby ki saurare ni, ki zo mu je gida ki ji abin da zan gaya miki." Nan ta kalle shi idan ta jajir ta ce, "Ba zan saurare ka ba, sannan ba zan koma gidanka ba. Ka fita daga harkata tun kan na yi maka abin da baka taɓa tunani ba." Bai bari ta kai ƙarshen zancen nata da numfashi ba, ya yi ƙoƙarin raba ta da akwatin nata. Nan ko faɗa ya kaure, tana ja yana ja, ya ce, "A matsayina na mijinki, ban yarje miki ki ƙara koda taku ɗaya daga inda kike ba don tafiya gidanku." Rahama ta ce, "Ko ka yarje min ko baka yarje ba, sai na tafi gidanmu, ka je can ka rayu da antinka." San ba sai aune ba sai ganin Momi suka yi ta tsaye da mota a gabansu. Dama gidan take son zuwa don ta lallashi Rahama kan auren da Abdul ɗin ya yi. Dan ba ta son ta tada hankalinta, shi yasa ta taso yanzu tun kan a kawo Anti Zainab ɗin. Kallon su ta cike da mamaki ta ce, "A'a, me yake faruwa ne? Kuke jani in jaka kan akwati?" Kallonta suka yi tare da sakin akwatin, sai ta hau ƙare musu kallo tana nazartar su. Sai wani sun koyar da kai suke yi. Momi ta ce, "Rahimat, ina za ki da akwati haka a daidai wannan lokacin? Gashi kuma fuskar ki a jeme da alama kuka kika yi, ko ma kina kan yin kukan." Momi ta ƙara yin magana a karo na biyu tare da bayyanar da mamaki kan fuskarta. Nan Rahama ta turo baki gaba ta ƙara fashewa da kuka tana cewa Momi, "Garinmu zan tafi, wallahi ba zan iya zama da kishiya ba. A ce aure na ko shekara ban yi ba ya je yayo min kishiya, kuma ma ya rasa wacce zai auro min sai antinsa Anti Zainab, wacce duk sanda za mu zauna da shi sai ya sako min hirarta da yanda yake santa. Gaskiya ni takarda ta zai bani, ba zan iya zama da shi ba." Ta ƙara zancen nata da ƙara volume ɗin kukan nata. Momi ta kama baki, san ba ta yi zaton Rahama za ta yi kishi haka ba. Gaskiya ta yi mamakin ta matuƙa, kuma ta ƙara jin ƙaunarta a ranta, don an ce baka da masoyi kamar mai son ɗanka. Haka ta mai da kallonta ga Abdul ɗin, ta ga yayi wani iri, nan tausayinsa ya kama ta. Wato tun kan ma a kawo Anti Zainab ɗin ya fara fuskantar wata rayuwa. "Momi, ki ce wani abu mana." Abdul ya faɗi hakan cikin wani hali yana mai kallon momin tasa. "Maza ku wuce mu je gidan naku." Momi ta ce da su hakan tana mai jan motar ta zuwa gidan nasu. Rahama ta kalle shi ta wani galla mishi harara kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Ganin ya yi saurin jan akwatin nata, ta ce, "Wallahi zan yi maganin ka ne, idan har kana ce sai na ci gaba da rayuwa da kai."